Bayan da cece kuce yayi yawa cewa ƙungiyoyin sufaye sun gaja fito da wani mutum ɗaya wanda zai zauna da Malam Lawan domin kare abin da suka tuhumi Malam Lawan da shi, cewa ya kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu makaskantan dabbobi. Wannan ya biyo bayan cece kuce da ya yawaita a social media game da maganganun Alkarmawi da wato Mansur Kaduna, inda Alkarmawi din ya ce in ka ƙatar raƙumi manzon Allah ka gani. To duka bayan wannan, wata sanarwa ta fito daga ƙungiyar gamayyar ɗariƙun sufaye cewa sun tanadi zaratan jarumai kimanin mutum 500 wanda za su kara da Sheikh Lawan Abubakar, kamar da tsohon shugaban Kadiriya sanar a wani takaitaccen bidiyo.
Daga haɗakar ɗariƙun sufaye da jama'ar Muhammadawa na ƙwarai, a yanzu haka mun tanadi jaruman da za su kara da Lawan Triumph ɗan mai kwarkwata, sama da mutum 500 masu jiran a ce kula su ce cas. Saboda haka zance ne irin na social media a dinga cewa an rasa wanda za su kara da shi. An lura mun kawo samfuran waɗansu a jiya, irin su Saifullah Sittima, mun kawo a irin su Sharif a Jalalu da shauran suna nan fal da su. Saboda haka muna jira da ita shura ta ce kula za mu ce cas a fito a ajiye shi.
Sai dai a gefe ɗaya har yanzu ana kiran 'yan ɗariƙa da su gaggauta gurfanar da Malam Nazif Alkarmawi a gaban hukuma, tare da kira ga ita hukuma ɗin da ta gayyaci Malam Nazif Alkarmawi ɗin wanda yake kiran cewa in ka ƙatar raƙumi Annabi ka gani. Wannan magana ta Malam Nazif Alkarmawi ta ruga da gudu ta shahara a cikin gari, wanda aka ya fito da son zuciya ƙara na ɗan ɗariƙun sufaye, duba da kasancewar har yanzu ba a samu wanda ya fito ya yi masa martani ko ce magana da ya ɓatanci ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga cikin ɗan ɗariƙa. Haka zalika ita kanta gwamnati an fara nuna damuwa game da ƙin gayyatar sa da ta yi. Mu saurari wannan bidiyon.
A kira shi ya zo ya kare kansa. Ko da an ce an bar maganar Malam Lawan, mun san ba dan Allah za a bar maganar Malam Lawan ba, saboda an san ba nasara ne a cikinta. Amma shi wannan mu ba mu yadda ba, dole sai an kira shi, don mu shi mun tabbatar 100% ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za a yi wallahi ya kwaci kansa. Bai isa ya kwaci kansa ba in dai zai zo a zauna a tattauna. Kuma ba mu ba ma cewa wai ita shura kawai ta kira shi ta tattauna, a'a, ta kira shi ta kira waɗanda suka yi tuhumar su tattauna. Mu mun yadda a zo a tattauna, ya kare kansa. Ita shura sai ta zama alƙali a kawai, ba irin yadda su suka ce sun wakilta shura ba, ko irin yadda ɗazu na ga wani shirman wani daga ganin sa jahili ne, bai ma san me addini. Shi wannan kan hakika ce, dan na ga mitin a gurin kamar mitin ne na shura, ya zo yana cewa wai in an kira Malam Lawan din ba magana ce ta ya buɗe littafi ba, ba magana ce ta muƙabala ba, kawai za a ce shin daidai ne ka siffanta manzon Allah da tinkiya ko da ma'ana dole a lazumta masa cewa ya siffanta manzon Allah da tinkiya. Wannan ai ba tattauna ce ta ilimi ba. Ko su ɗin sun san wannan magana da yake magana ce ta mahaukata. In ma shi ba mahaukaci ba ne, to maganar da ita mahaukata ce. Ga wanda ya tabbata da laifi, duk mai hankali ya san cewa wannan ya yi katobara, ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ko maganar sa an kiyaye, saboda shi dan mowa ne, shi kuma wancan dan bora ne, shine kawai. Amma in ba haka ba, mutum ya ce kirikiri ya ce in ka ga raƙumi, raƙun ma ya siffanta shi da ƙaton raƙumi, haka ya ce ko? In ka ga wani ƙaton raƙumi, haka ya faɗa. To wal iyazu billah, wai wani ka gani? Ni dai ba zan iya maimaitawa ba. Ni dai ba zan iya maimaita. An yi magana wai in suna magana da yaransu, wai a daina a daina a daina wannan ɗinsu. Ma'ana manzon Allah ne zai sako daga darajarsa ya dawo darajar raƙumi, wal iyazu billah. Kuma su jahilan da yake son zuciya ne a gabansu, sai suke ai ya ce a mafarki ne ba a farke ba. To an gaya ma a mafarki, shi manzon Allah ya ce duk wanda ya gani a mafarki to ni ya gani. Shi kuma ya ce in ka ga raƙumi manzon Allah ka gani. Me ya ce kenan? Da mafarki da gaske duk ɗaya ne. Ganin manzon Allah a mafarki Da ka gan shi a gaske duk ɗaya ne. Haka manzon Allah ya ce fa inna shaytana la yatamassalu bi. Kuma sannan ganin mafarki a ganin raƙumi a mafarki, ya 'yan uwa, ka duba duk wani littafi na tafsirin mafarki na duniya, akwai littafai da yawa da aka wallafa na fassarar mafarki, duk da cewa waɗansu littattafan shiririta ne a ciki, amma dai abin da nake so mu fahimta shine hatta masu fassarar mafarki tun daga na da irin su Abdulgani Annabulsi, irin su tun kama kuma can zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai kai ko, wanda ya shahara da fassarar mafarki Muhammad bin Sirin, shi ma akwai littafin da ake danganta masa, da shi littafin bai inganta zuwa gare shi ba, ƙarya ne, ba littafin sa ba ne, amma dai yana da sanin fassarar mafarki. To ka dawo ƙasa ƙasa wajen su Abdulgani An-Nablusi, bari ka ji abin da ya fassara ganin raƙumi a mafarki, dan kasancewa ganin raƙumi a mafarki ka ce ka danganta wannan ga manzon Allah ya ma fi muni sama da ka ce in na ga raƙumi a farke manzon Allah ne. Saboda in ka ga raƙumi a farke ka san raƙumi ka gani ko? To amma ganin raƙumi a mafarki, ka je ka duba littattafan fassara mafarki, kafin su kawo maganar alheri guda ɗaya sun kawo maganar sharri guda 10. Abdulgani Annabulsi a cikin Tatir al-Anam yake cewa aljamalu fil manami huznun. Wannan haka yayi unwani title din, ganin raƙumi a cikin mafarki baƙin ciki. Fassararsa shine wani abu ne na baƙin ciki zai same ka in dai ka ga raƙumi a cikin mafarki. Ka duba Tatirul Anam shafi na 75. To daga nan sai ya ci gaba da tafsiri. Wannan huzunun ɗin da ya ce, ma'ana magana ce dunkulalliya, in dai ka ga raƙumi a mafarki to galiban wani abu ne na bakin ciki. To daga nan zai fara tafsiri a wace siffa ka ga raƙumi, in ka gan shi a siffa kaza kaza ne, in ka gan shi a siffa kaza kaza ne. Bari mu ji kaɗan daga ciki. Ya ce fa in ra'a ka anna jamalan yuharibuhu, idan mutum ya ga kamar ga raƙumi yana ƙoƙarin faɗa da shi, wa yaksiru udwan min a'da'ihi, ya karya wata gaba daga cikin gabansa, fa innahu yusibuhu nakmatu, wani abun bakin ciki ne zai same shi min a'da'ihi, daga abokan adawarsa. Wa yuharibunahu, za su yaƙe shi hatta yanhazima min baini aydihim mahzuman makahuran, kai zai zama za su yi ta yaƙarsa har kuma sai sun ci nasara a kansa. Ma'ana ganin mafarki, ganin raƙumi a mafarki alama ne na cewa wasu abokan adawa za su faɗa da kai kuma za su ci nasara a kanka. Kai har ganin raƙumi ka gan shi kamar akwai wani abu na alheri, bari ka ji. Suka ce idan mutum ya ga yana tatsar madarar raƙumi, kaga ai tatsar madara zaka ce kila wata dukiya zaka samu ko? To sai suka ce asaba malan haraman, to alama ne na zai samu dukiya ta haram, ma'ana ba dukiya halal ba. In kaga kana tatsar madara a mafarki ga raƙumi, to alama ne na cewa akwai wata hanya da za ta zo maka ta dukiyar haram, don haka kai taka tsantsan. Suka ce man akala jamalan fil manam, ma'ana wanda ya ga yana cin naman raƙumi a mafarki, asabahu maradu, to rashin lafiya zai yi. Idan kuma mutum ya ga kamar ga ya zo yana neman sarrafa raƙumi, raƙumin yana masa tutsu, ma'ana yana neman ya fi ƙarfinsa, to asabahu huznun min aduwwin qawi, wani abun bakin ciki ne zai same shi daga wani babban abokin gabansa. A wata ruwaya ya ce ko kuma sultan ko wani sarki. Suka ce idan ya ga raƙumi yana shiga gidajen mutane, yana biya biyo mutane, ya shiga wannan gida ya samu wani abu ya ci a gidan, ya sake shiga wannan gida ya samu wani abu ya ci a gidan, ba a san abin da yake ci ba dai yana shigowa yana cin aklan, ya akulu aklan majhulan, ya kawai ya shiga ya ci abu a can, ya tsallaka wancan gidan ya ci abu, to alama ne na cewa wannan garin Wata annoba za ta sauka, ko kwalara ko corona ko wani abu. Suka ce idan kuma ganin sa kai ya biyo mutane a guje ana ta gudu rudududu, to alama ne na cewa wani sarki ne fajiri zai kuntata muku, ko wani babban abokin adawa zai zo ya ci nasara a kanku, ko kuma za a yi ambaliyar ruwa ta zo ta halakar da dukiya ko ta halakar da rayuka. Suka ce wani lokaci kuma ganin jamal rubbama dallal jamalu ala shaytan, wani lokaci kuma ganin raƙumi a cikin mafarki yana nuni ne ga shaytani, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi a tozon raƙumi akwai shaytani. Suka ce wa rubbama dalla ala al-maut, wani lokaci kuma zai nuna mutuwa. Ma'ana wani lokaci idan mutum ya mafarkin raƙumi to mutuwa ne. Wani daga cikin masu wani abin da na ga yasa ya ce idan, amma wannan yana da kaidi idan baka da lafiya. Amma fa ina gaya mana wannan fa ba tabbas ba ne. Idan kar ka zo kai mafarki ka tashi hankalinka a tashi. Kawai ina buga mana misali idan mu san illar abin da wancan mutumin ya faɗa. Suka ce idan baka da lafiya kana kwance kana jinya, sai kuma a cikin baccinka kai mafarki gashi ka haura raƙumi ka yi tafiya, to wannan rashin lafiya ba za ka tashi ba, mutuwa. Amma na gaya mana ba kar mu ɗauki wannan wani abu serious da za ka zai zo ya tada maka hankali ko? Haka dai ma'ana sun yi bayanai, wa rubbama dalla ala rajulil jahili almunafiq, wani lokaci kuma ganin raƙumi yana nuna wani mutum ne jahili ko munafiki da yake ne ya cutar da kai. Har dai a ƙarshen ma'ana in ka dubi littattafan, galibin littattafan fassarar mafarki, za ka ga ganin raƙumi a mafarki ba alheri ba. Umuman magana da take kusan shibuhu mutawatira ga masu fassarar mafarki sun nuna cewa ganin raƙumi a mafarki waɗansu mahassadanka ne suke binka. Umuman wannan ita ce gaban mai fassara. To dan Allah, yadda wannan ma'anan take a ganin raƙumi a mafarki, kawai wani ɗan mowa ya zo ya siffanta cewa ganin manzan ganin raƙumi a mafarki wai ganin annabinmu ne, kuma shi kenan shiru kake ji, shiru kake ji, maganan ma ba a son tayarwa. To wallahi mu ba za mu daina cewa a bi mana haƙƙinmu ba, don annabin ba nasu ba ne, namu ne. Dole a bi mana haƙƙinmu. Wannan magana ba mu yadda da ita ba. A kira shi ya zo ya kare kansa. Ko da an ce an bar maganar Malam Lawan, mun san ba dan Allah za a bar maganar Malam Lawan ba, saboda an san ba nasara ne a cikinta. Amma shi wannan mu ba mu yadda ba, dole sai an kira shi, don mu shi mun tabbatar 100% ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yanda za a yi wallahi ya kwaci kansa, bai isa ya kwaci kansa ba in dai zai zo a zauna a tattauna. Kuma ba mu ba ma cewa wai ita shura kawai ta kira shi ta tattauna, a'a, ta kira shi ta kira waɗanda suka yi tuhumar su tattauna. Mu mun yadda a zo a tattauna ya kare kansa, ita shura sai ta zama alƙali a kawai, ba irin yadda su suka ce sun wakilta shura ba, ko irin yadda ɗazu na ga wani shirman wani daga ganinsa jahili ne, bai ma san me addini. Shi wannan kan hakika ce, na ga mitin a gurin kamar mitin ne na shura, ya zo yana cewa wai in an kira Malam Lawan din ba magana ce ta ya buɗe littafi ba, ba magana ce ta muƙabala ba, kawai za a ce shin daidai ne ka siffanta manzon Allah da tinkiya ko da ma'ana dole a lazumta masa cewa ya siffanta manzon Allah da tinkiya. Wannan ai ba tattauna ce ta ilimi ba. Ko su ɗin sun san wannan maganar da yake magana ce ta mahaukata. In ma shi ba mahaukaci ba ne, to maganar da ita mahaukata ce. To mu ba mu ce wani ya wakilce mu wajen tattaunawa da me sunansa? Karmawi ko menene? Karmawi.
Ba mu ce wani ya wakilce mu ba, a kira shi, a kira waɗanda suka kai ƙaran cikinmu. Su ɗin da suka kai ƙaran sun ɗauki gabarar, in an kira shi in ya ƙwaci kansa a ilmance su hukunci ya hau kansu. Wallahi ba zai iya ƙwatar kansa ba. Shi kuma wannan wallahi ba za su iya su kama shi da laifi ba. Malam Lawan. A ilmance dai ba za su iya su kama shi da laifi. To irin wannan saɓanin na san zuciya in ba mu bar shi ba, kullum muna ƙara kusantar da kanmu da zamanin Dajjal ne. Allah ya kiyashe mu. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskuren mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, ya ba mu ikon gyarawa, wanda ban gane ba Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.